Shafan wannan guri rukunul yamani. Alhazai idan mun lura da ya shafa bai sumbanta ba, da ya shafa bai sumbanta ba, ba a shafa ba a sumbanta. In ka shafa ka shigo da abin da baya cikin ka shigo da shi, ka'idar addini ne an mayar maka da shi. Man hadasa bi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ba a tsotsa sai dai a shafa. Ya sake dawowa wajen wannan guri Hajarul Aswad, zai sake zuwa ya sumbance shi. Wannan dutse yana da albarka idan an samu dama, in ba a samu dama ba ma aka nuna aka sumbanta yayi. Gashi nan ya sake sa dama ya sumbanta. Wannan dutse sumbantarsa ba wai dutsen ne fa kai ma aiki ba, a'a, koyi ne da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan dutse dutse ne daga dutsen aljanna. Ya zo zai sumbanta ya ce a'a, ya ce kai bakin dutse ba don baka cutarwa baka amfanarwa, ba dan na ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sumbance ka ba, da zan sumbance ka ba. Sai ta Ali bin Abi Talib ya ce ya Umar, yana da amfani. Na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dutse zai ba da shaida gaban Allah ga dukkan wanda ya sumbance shi. Kaga dukkan su dai isnadin su gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunnar ma'aiki ne a sumbanci wannan dutse. Gashi yana kewayawa yana sassarfa. Yanzu daga wannan ya gama sassarfarsa guda uku gaba ɗaya, za mu ga ya mai da tafiya idan ya wuce wannan guri Hajarul Aswad. Gashi nan zai sake shafa wannan guri Rukunul Yamani. Alhaji da hajiya, ba kowane kewayowa ne za ku samu ku shafa Rukunul Yamani, ko bai zama dole sai ka shafa ba, a'a, ya zama sunna ce ka shafa. Idan baka samu ba komai a kanka. Karfin shafa shi ba irin Hajarul Aswad ba. Kana yanzu ya gama uku. Yanzu da ya gama uku za ku ga magana ya kare, ya mai da hannunsa cikin harami. Ba inda ya sake shar'anta cikin aikin hajji ka sake cire hannunka a waje, in dai ka yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam har a gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa, man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati shahidin. Wanda ya riko da sunnata yayin da al'umma ta suke cikin barna yana da ladan shahidi 100. Kaga ladan shahidi 100 kadai ai duniya ce, ɗaya ma duniya ce balle ɗaya. Gashi yana ta tafiyarsa amma hannunsa a rufe, bare kuma sake buɗe wannan hannu ba har a gama aiki. In kaga mutum ya buɗe ra'ayinsa ne ba addini ba ne. Ba mu nasara. Wannan guri in baka samu ka shafa ba, in mun lura bai nuna ba, wuce shi. In kika nuna ko ka nuna ba gaskiya ba ne, baya daidai kan shari'a. Abin da ke kan shari'a ka shafa da hannu, in bai yi ba ka wuce. Amma wancan gurin Hajarul Aswad idan ka samu ka shafa, in baka samu ba ka nuna bismillahi Allahu akbar. In baka samu ba, in ka samu ka shafa, in baka samu ba ka wuce. Allah ya kara mana nasara. To alhamdulillah, Alhaji kewayawarsa na huɗu ne, amma yanzu kewayawarsa ta bakwai. Yanzu mun ɗauki kewayar Alhaji ta bakwai, ya gama kewayawa kenan. Za mu ga zai sake yana rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Zai sallama da rukunul Hajarul Aswad, ya masa sallama, shi ne zai ce bismillah Allahu akbar. Idan Alhaji ya ƙirga kabbarorin, zai ga kabbarorin ma takwas ne, bakwai ne. Ya yi na farko, ya yi sallama na ƙarshe. Me yake cikin dawafi, me ke tawaye dawafi bayan ka gama? Shine nafila ba muqam Ibrahim. Da kai sai baka yi nafila ba muqam Ibrahim ba, babu dawafi. Kamar ka yi sallama, ka yi sallah baka ce assalamu alaikum ba. Dole ne kai nafila ba muqam Ibrahim, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani, wattakhidhu min muqami Ibrahim musalla, ku riƙe muqam Ibrahim gurin sallah. To yanzu gashi nan ya taho bayan muqam zai yi sallar nafila. Tsayawa bayan muqam idan sarari ya samu. Idan sarari bai samu ba fa, duk ta inda ka samu ka tsaya sai ka yi wannan rakatai na tsawa, raka'a guda biyu na dawafi kuma yayi saboda rashin guri. Amma idan da guri bayan muqama Ibrahim nan ake tsaya. Allah ta'ala kara mana nasara. Hajiya da Alhaji za mu ga gashi nan yana kabba ta da kabba zai yi nafila. Gashi nan yana karanta Fatihatul Kitabi kuma yana karanta qul ya ayyuhal. Wannan su aka fi so. Amma idan ba kafiruna bata samu ba a raka'ar farkon, faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta duk abin da ya sauka na Qur'ani. Gashi yana karantawa, ya'ani kuma zai je ga ruku'u. Yayi ruku'u a yanzu a matsayin raka'arsa ta farko ta raka'a ta tsawa. Wannan raka'a zai ƙara yin ta biyu bayan ta ɗaya, biyu ne zai yi. Ko ka kina da hali ko kana da hali kai nafila raka'a 1000, a yanzu ƙwaya biyu ake so. Sai ka gama biyun ka tafi daga biyu, daga baya ka dawo ka yi dubu. Ba mai ƙoƙari ya ce ai ni na da ƙoƙari a gida ma 100 nake sai na ƙara. Ka tare mutane ku wanda ya biyun ya fi ka dan biyu aka ce kai yanzu. Biyu ne aka sa ka ba shi shi. Ka gama biyun daga baya ka zo ka yi miliyan ma ba damuwa. Allah ba mu nasara. Gashi na Alhaji ya yi sujada, a sujada sannan yana tasbihi, yana yi ma'aikin salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma yana roƙon Allah nasara. Kar mu manta da addu'an zaman lafiya. Maqamin Ibrahim yana cikin guri 17 a Kaaba, wanda duk gurin mustajaba ne, wanda Kaaba ko inan ta mustajaba ne, amma an keɓanta wannan guri sun kai 17. Maqamin Ibrahim tana cikin wannan guri.
Yana addu'a, yana tasbihi, yana ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma yanzu ya yi sallah, ya gama sallarsa raka'a, na yana raka'a ta biyu. Daga raka'a ta biyu duk addu'o'in da ya cikin sujada da tasbihohin da yayi, idan ya idar da sallah zai ƙara yin addu'a saboda Allah ya zauna da jihar Gombe lafiya. Alhazai da aji da waje kullum muna faɗi duk addu'a da za ku yi ku roƙi zaman lafiya. Wallahi da babu zaman lafiya wannan zaman ma ba za mu yi ba, kuma jirgin da ba zai zo ba. Amma da zaman lafiya sai mu zauna a walwale, jirgin mu ya zo a walwale, mu tafi a walwale, mu dawo a walwale cikin yardar Allah. To mu roƙi Allah zaman lafiya, mu roƙa shugabanninmu zaman lafiya, mu roƙa musu jagoranci daga Allah, Allah ya riko da hannayensu, musamman wannan jagorori na suke wannan yani zan tafi ko wannan ɓangare na board, jagororin alhazai, mai martaba sarkin Dukku Masado, Allah ta yi jagoranci ya taimake shi. Shi executive secretary Alhaji Sadu Hassan Masado, Allah ta yi jagoranci, Allah ya taimake shi. Sauran jagorori gaba ɗaya, board members da ma'aikata ne, malaman bita ne, duka ne musu adon alkhairi. Mu yi wa ƴan uwa da kowa da kowa da inda kai kar ka manta da iyaye. Gashi yayi sallah ya idar, yana addu'a ko zai yi addu'a bayan idar da sallah, bayan iqama. Wannan addu'a karɓaɓɓiya ce insha Allah, yana daga cikin mustajaba. Zai roki Allah nasara, zai roki Allah albarka. Kun ga ya daga hannu sama, shi ko Allah na kunyan bawa wanda ya daga hannunsa sama kuma ya saukar da abin Allah bai bashi ba. A'a, Allah yana nan kusa da kai, kar ka ce sai na daga murya, sai na faɗa tukun Allah ya karɓa. Ba haka ba ne, ka faɗa Allah na jinka. Sahabbai sun zo gaban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rabbuna ba'idun nunadihi am qaribun nunajihi? Ya ma'aikin Allah, mu yana nesa ne mu kwala masa kira, ko yana kusa mai munajati? Allah ya ce wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i zada. Bayi da sun tambaye ka tattare da ni, ina kusa, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe. To Allah na amsa addu'a wannan guri da dukkan guraren da bawa ya tsarkake zuciya ya roƙi Allah. Yanzu ya roƙi Allah bayan maqam Ibrahim, albarkatu da dukkan alkhairi ya roƙa. Yanzu zai tafi zuwa ga Safa, amma fa ba Safan zai tafi tare ba, rukuni ne zai je ya sha Zamzam. Kada ya shiga wannan guri da azumi, wai ka ce kai mai dauriya ne kana azumi ma ka je Makka, a ka yi barna. Ran da zaka shiga ba azumi, ko da bashi ake bin ka kar ka biya, saboda kai koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gashi yanzu ina ne Safa, kun ga yayi can zai yi Marwa, sai bai gane ba, sai ya ce afwan, ina ne Zamzam? Sai aka bashi ruwan Zamzam. Ga Zamzam nan yanzu zai sha. Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cikin ma'anarsa, ma'u Zamzam fa lima shuriba la, ruwan Zamzam yana daga abin da aka sha saboda shi. Gashi yayi addu'a ya roki Allah nasara da alkhairi da lafiya, kuma gashi nan yana shan Zamzam. Faɗa Amirul Mu'minin ya roki Allah da ya zo sha, ya ce Allah karɓa mu da ishirin lahira. Alhaji da ya mu roki wannan mai koyi da maganar Sayyidina Umar, Allah karɓa mu da ishirin duniya da lahira. Yau a duniya ka ji ishirwa ka shiga fitina, balle a lahira. To kiyaye. To gashi ya sha, jaiz in ka wanke jikinka, jaiz in ka sha ka zuba a kanka, saboda ruwan albarka ne, ruwa ne mai albarka. Ya sha ya gama, yanzu ya nemi inda Safa take. Gashi nan ya zo kan Safa, an nuna masa Safa, amma ba ku lura bai cire hannunsa ba saboda koyi da sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya zo kan Safa, da ya zo kan Safa sai ya kallo Ka'aba. Ya kallo Ka'aba zai daga hannu sama ya roki Allah. Ya kalli Ka'aba yana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abda'u bima ba da Allah bihi, inna safa wal marwata min sha'irillah, faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tadawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. La ilaha illallah wahdahu kaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Sai yi wa manzon Allah alaihi wasallam salati, sai ya kawo bukatocinsa, sai ya shafa, sai ya fara tafiya kan Safa. Za mu ga ya fara sassarfa wasu ne a gurin, shine alamar wannan ganyen za a yi sassarfa a gurin, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki yas gurin mu ma mu sassarfa, domin Annabi ya ce khuzu anni manasikakum, ku riƙe cin ku daga gare ni yadda na yi ku yi. Gashi nan ya wuce, ya zo shi kuma kan Marwa. Da ya zo kan Marwa za mu gani ya sake ɗaga hannu ya kallo Ka'aba, duk da baya gini ya tare, amma ya san inda take, kuma bai sake karanta wannan aya ba. Yanzu istighfari yayi, yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam salati, ya kadaita Ubangiji, sannan ina roƙon Allah nasara. Allah ka zauna da Najeriya lafiya, Allah ka jihar Gombe lafiya, jagororin mu Allah ka riko da hannayen su, ka samu adalci cikin zukatansu. Allah ka biya bukatu na alkhairi da bukatu da suka aiko. Allah ka zauna da ni lafiya da iyalai na lafiya. Ya roƙi Allah ba tare da ya sake maimaita aya. Gashi ne yana tafiya yanzu yana ta karatu Qur'ani.
Yana ta karanta Alqur'an, yana ambatan Allah, yana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana roƙon alheri da nasara gurin Allah tabaraka ta'ala. Gashi ya sake sassarfa. Alhazai da yawa an samu tababa, wani zai ce me yasa ana sassarfa a tafiya, ai ba a yi adawa. A'a, sunna ce a tafiya, sunna ku yi ta adawa. Sassarfan nan zuwa da dawowa ne, ai sassarfa duka. Bawa inda yana cikin halin lafiya ake haka, shi ake so. Amma mace in ta yi a gurin haram ne mace ta yi sassarfa, namiji shi ne zai sassarfa. Gashi ne ya sake dawo kan safa, da ya zo kan safa ai bai sake karanta ayar ba, ya sake addu'a. Yanzu sansa na uku ne, amma mun ajiye sawu na shida. Yanzu idan ya koma ya gama sau na bakwai. Sansa uku ne a fili, amma a kudirinmu mun ajiye shi sau shida ne. Yanzu in ya koma yayi na bakwai zai haɗa. Kazalik za mu ga yana tafiya, yanzu kan babu sassarfa, sai ya je gurin sassarfa. A sawu bakwai gaba ɗaya ana sassarfa ne. Yanzu ga shi nan ya yi sassarfa wajen tafiya. Da yana da dawowa, dawowa ma zai sassarfa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala nasara, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala alkhairi. Gashi nan yanzu ya haɗa, ya tawafinsa guda bakwai, ya sake zuwa kan Marwa. Da ya zo kan Marwa zai ce da na yi addu'a ne, yanzu ba zan yi ba. A'a, yanzu ya sake addu'a, yana roƙon Allah, yana kallon Ka'aba, yana roƙon Allah albarka, yana roƙon Allah nasara, ka tabbatar da ƴaƴanmu cikin alkhairi da iyalanmu. Allah mana albarka, kai ma ƙasar mu albarka. Allah ka sa ƙasar mu Najeriya ta gagari dukkan makiyanta, jihar mu na Gombe Allah ya sa ta gagari dukkan makiya. Allah ya zauna da Gombe lafiya, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Alhaji ya gama aiki. Me ya saura mishi? Tunda yayi niyya, ya zo yayi dawafi, ya Safa da Marwa, sai aski. Yanzu ga shi nan zai yi aski daga gamawarsa. Da aka gaya mar kuɗin aski riyal 100, ba ɗan ya cire bayar ba. Ina son Alhaji kai mantenin kuɗin, sai gashi yana jayayya, a'a 20, a'a 10, a'a 5. Sun sasanta da mai aski. Masa aski. Allah ya لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. Hakika Allah ya gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafarkinsa, insha Allah za ku shiga harami, ma'ana ɗakin Allah, ma'ana gari, kuna amintattu, kuna masu aske kanku taltal, kuna masu saisaye. Allah ya ce kada ku ji tsoro. In mun lura yanzu shi an masa askin sa, alama kuma taltal din aka masa, saboda taltal din ya fi lada. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a wa masu taltal, ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah ka ji kan masu aski taltal. Wani sahabi ya ce ina ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada masu saisaye ya ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiru musu addu'a masu saisaye. Annabi ya sake cewa rahimallahu muhalliki, Allah ya kan masu aski taltal. Ya ce wal muqassirin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi ya ce hada masu saisaye ya ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiru. Annabi ya sake addu'a rahimallahu muhalliqin, Allah ya kan masu aski taltal. Wani sahabi ya ce muqassirin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hada masu saisaye. Sai ma'aiki ya ce wal muqassirina, hada masu saisaye. Kun ga mai malu ya samu addu'a uku, mai saisaye ya samu addu'a ɗaya. Ka gani dai na zaɓi na, saboda haka Alhaji kowa ya zaɓi nasa. Ajiye